Jararren ne ya biyo ki har cikin gida?
Gashi nan.
Bayan cin zarafin da ka mata, shine yanzu ka ƙara dawowa cikin gida na ka mata? Har cikin gida na, to ba zan ɗauka ba. Ba zan ɗau lamunta ba. Ka dube ta, ka zo ka yi mata cin zarafi, ka biyo ta har cikin gidana, to zan ɗau mataki a kanka.
Ke dalla rufe mana baki. Kina da bakin magana ne?
Ka ƙi ta rufe.
Ke me zaki ce?
Kar ta daga masa.
Me zaki ce ke da kika zo kika zauna kika ki zuwa ki kiraya aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kin ba abun faɗe sai ai ta shigowa da motoci kala kala, wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo ya fita, duk ba mun san komai ba. Ran nan sai da na, kin san ni ba na bari in gani in ƙyale, sai da na har bola na je na tona sharan nan gidan. Wallahi wani abun banda tona dan adam asiri, ka tona musulmi dan uwanka asiri. Allah da na gaya wa duniya abin da na gani a cikin sharan.
Kuma ba
Na rasa yadda aka yi mazan yanzu suke son mata masu ƙiba.
Tubarkalla. Bismillah.
Masu tumunin jiki.
Bakinka ya sadu danyen kashi mara kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ka fice mu daga gidana.
Duk an riƙe mata ƴan uwanmu, sai zuwa suke su sha maganin kumburi.
Bala.
Wata kuma ta sha na rama.
To kai da kake bibiyar ta hadda lauya, hadda kulle gida, hadda menene menene, hurumin ka?
Dan a zauna lafiya ne.
Ina ruwanka?
Kamar ya ina ruwana?
Kai fa ba komai ba ne cikin wannan abin. Yar uwarka ce ta auri dan uwanmu. Ba ka da komai a ciki. Ita kanta dan wani tumuni za a bata.
Dan wani tumuni?
Eh.
Ta haifi yar?
Kai fa ba dan uwanmu ba ne.
To tunda ne maka tauna ne ma haɗiya baka gani ba, idan ba sai na zuban ma da mutuncinka ba, shege nake a idan duniya. Su ma yanzu sun yi hankali wanda suke barikin. Na rantse da Allah. Ni yanzu wahalallen ina ne, dan banzan ina ne ni zan ba mace 30,000 ma? Ba garan cikan aure ta ba, bayan kwana 2 in sake ta na biya buƙata ta. Tunda ni ma ba mutumin arziki ba ne ni. Na san mutunci ne ni. Ƙarshen ta dai abin da ne a yi min. Allah ya kiyaye.